Da wannan malamai suke cewa duk inda ka samu dama, to ka isar da magana alheri, za ta iya unhwani baka sani ba. Wani lokaci cikin wasa za ka gaya mutum wata kalma ta alheri, kalmar nan ta canza mai rayuwar shi gaba ɗaya. Wani lokaci baka ɗauki maganar komai ba, za ka gaya ta, shi wanda ka gaya ma ita ta bar wani babban gurbi a zuciyar shi wanda za ta canza mai rayuwa. A nan mimbarin na taɓa gaya muku, na ce muku Imamu Zahabi, wanda daga cikin malamai na baya da suka zo wanda suke harkar ilimin hadisi, in aka ce ka zana mutum uku, dole sai ka sa shi a ciki. Malami ne masani lugha, masani kira'o'i, masani hadisi, gogagge a tarihi. Ya ce da ba abin da ya sha mai kai game da harkar karatun ilimin hadisi, ya yi damuwa da harkar kira'o'i da harkar lugha da adabinta. Ya ce kawai sai wani malami ya ga rubutun hannun shi, ya ce, "Wane, rubutun hannunka na kama ko da na malaman hadisi." Ya ce kalmar nan da ya ce rubutun hannunka yana kama da na malaman hadisi, sai ya ji a ran shi, to tun da rubutuna na kama da na malaman hadisi, ashe yana zama malamin hadisi kenan, bari in gwada ma. To daga nan kuma sai aka waye gari da hadisin ma ka yi sani shi. Kaga ba maki shi malamin lokacin da ya kai kalmar bai ɗauke ta komai ba. Da haka in ka ga wurin ba da shawara ta ƙwarai, ba da ta yi ta unhwana baka sani ba. Kaga gurin wa'azi kawai kai. A Sheikh Abdulrazak Al-Badr yake ba da labari, ya ce a daren 10 na ƙarshe daga cikin watan Ramadan, darukan da ana neman Lailatul Qadri, ya ce kawai sai gamu da waɗansu gayu suna tukin mota, suna ta wasa, suna shan kiɗa. Sai ga cewa ya za a ce waɗannan 'ya'yan musulmai, kuma su ma musulmai, a goman ƙarshe suna irin wannan ta'asar. Da ya ga ya samu dama sai ce bare musu magana, ce ku mi zai hana ku cikin wannan daren? Annabi ya ce ma Aisha radiyallahu anha, in ta san daren Lailatul Qadari ta rinka ce, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Yace da wannan kuka kama ida yayi. Yace wata rana bayan wani lokaci sai ga wani samari a gaban shi wanda alamun riko da addini sun bayyana gare shi, suka gaisa da shi. Yace, "Malam, ka gane ne?" Yace, "Ban gane ka ba." Yace, "Ina waɗansu matasa da ka taɓa gamuwa da su da dare suna wasa da mota, suna shan kiɗa, ka ba su addu'a?" Yace, "To ni ɗaya daga cikin su ne." Yace daga lokacin da ka ba mu wannan addu'ar, kawai sai na ji me rayuwar ta canza ni. To kaga shi bai mataƙila bai tsammanin za a samu irin wannan sakamakon ba. Sannan kuma ta ɓangare ɗaya, kar ka rinka gaya ma mutum abin da zai karya mishi gwiwa, wanda muna ganin ɗabi'a su galibi ma ta yawa a cikin mu. Ka dan zabura za ka yi ce, "Kai da Allah, kai yanzu yaushe za ka yi wannan? Kai da Allah." Shi ke sai ka karyar da mutum. Mutum da ya zo gurin ka ce, "Insha Allah nan zuwa ba da zan yi haddar Qur'ani," sai ka kyalkyale da dariya, ce, "Haba ba kai, yanzu ka Makka zan kame mai da kai, ko harfa baka iya baka ce mai shekara da Allah ba mutane." To sai ka karya mai gwiwa. Da haka in ka ga mutum yana alheri, kar kai da kurajen shi. In dai ba za ka iya ƙarfafa shi ba, to ka sha bakin ka kai shu. Saboda ɗan kalmar nan da za ka yi ta kushewa, waɗansu mutane du'afa'un nafs, zuciyarsu na da rauni, magana kaɗan ko kasuwanci yake, in ka zo ka ce, "Kai, sana'a kaza kake, ka inda ka sake," sai ka wuce. To sai ka sa shi damuwa kenan, cewa na ya hini sanin kasuwa, ya hini shi ma a duniya kenan, sana'an nan ba ta yi, kuma ta yi tana yi. Kawai ka gaya mai abun ne kawai dan kai kaga kai bata dace da kai ba. To irin waɗannan kalmomi na karya wa mutum gwiwa ya kamata mutum ka.